Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Huda, na marubuciya Halimatu Sa'adiyya Muhammad, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV. Tare kuma da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, da fatan an sha ruwa lafiya. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu ya sanya mu daga cikin bayinsa ‘yantattu. Kada ka damu, idan ka samu lokaci ka yi magana a faɗa musu. Ta miƙe zuwa ɗaki wanda Huda na laɓe tana jin su. Me kike tsaye a nan? Kame-kame ta fara yi, canza kaya ki sa hijab ki fita yana jiran ki. Tana kaiwa nan ta shige toilet gudun kada ta karya mata zuciya. Doguwar riga na atamfa ta saka da hijab har ƙasa ta fito da sallama. Har ƙasa ta kai ta gaishe shi kanta na ƙasa idanu cike da hawaye. Amsawa ya yi tare da kafe ta da idanu kamar maye. Zauna mana Huda. Ƙasa ta zauna bata ɗago ba duk da ta so ganin fuskar shi yanda yake furta magana a natse cikin tattausan lafazi. Ƙara mata bayanin kan shi ya yi tare da ririta irin dukiyar da Allah ya bashi. Ya ɗaura. Na san karatunki ne babban matsalarki, wannan ba damuwa ba ne. Idan kika aminta da ni wallahi sabon gida zan mallaka muku ku bar nan. Zan ba ki dama ki zaɓi mota kowace iri komi tsadarta. Za a rinƙa kai ki makaranta. Idan ma ba kya sha'awar karatu zan mallaka miki ɗaya daga cikin manyan plaza na Senate Plaza. Kina kwance gida ana kawo miki kuɗi daga ke har zuri'arku kun yi bankwana da talauci. Wani irin baƙin ciki take ji a zuciyarta, ta tsani mutum mai alfahari da ni'imar da Allah ya bashi. Na san kina jin kunyata yanzu. Shiga daga ciki ki rubuto duk abin da kike so, zan aiko direba da su anjima. Ɗago ido ta yi da niyyar mashi masifa duk da ba halinta ba ne, amma me? Kyakkyawan dattijo fari mai cikar kamala, hutu ya ratsa fatar jikin shi, wanda za ka rantse ba haifaffen ƙasar ba ne saboda kyau da tsarin halittar shi, wanda ya ɓoye shekarun shi. Murmushi ya sakar mata wushiriyar shi ya bayyana, faɗi abin da ke zuciyarki. Kuka mai sauti ta fashe da shi, don girman Allah ka fita a rayuwata, ba na buƙatar komi naka. Soyayya ɗaya za ka nuna min shi ne ka fasa auren nan saboda Allah ya gani ba na ƙaunar ka. Wani abu ya daki zuciyar shi a karo na farko mace ta furta ba ta son shi. Ƙarewa kanshi kallo ya yi daga sama har ƙasa babu inda Allah ya rage shi. Sai ta ɓangaren halayya. Dukiya babu na biyun shi cikin 'yan kasuwa, kyau da kyawun sura Allah ya hore mishi. Iya kalamai da kula da mace idan ba shi da matsalar komi a rayuwa. Sai fa yayi gare shi ba. Shi kenan na ji, zan ba ki lokaci ki yanke hukunci. Na san yanzu kina cike da tsoro ko fargaba, anjima direba zai kawo saƙo. Dubin kuɗi ya ajiye masa ya fice abinci cikin isa da ƙasaita. Anjima tana zaune wurin tana kuka Binti ta fito. Jin shirin ya yi yawa tana tsoro ko wani mugun abu yake ma Huda. Lafiya kike kuka ko wani abin ya maki? Girgiza kai ta yi. Menene to? Babu komai mama, ni dai bana son shi. Asali ma tsoro yake bani. Kwantar da hankalinki, babu wanda ya isa ya miki auren dole, ƙyale su ai. Wannan kuɗin fa shi ne ya ajiye wai direba zai dawo anjima. Ɗauka ta yi ta nufi ɗakin baccinsu. Ƙasan akwati ta adana domin ta yi alƙawari ko naira ba za ta taɓa a ciki ba. Ba ta wani ɗauki lokaci ba ta kira Asma'u ta faɗa mata duk yadda suka yi. Ta ce kada su damu za ta yi magana da Hajja ko zuwa gobe yana iya zuwa. Suka yi sallama. Zali da Sumayya ne zaune rashe-rashe saman rug carpet bayan Hajiya ta gama kora musu bayani. Ashar Zali ta lailayo ta naɗa. Amma dai bokan Bintu ya iya aiki tun da ya kamo musu mutum kamar Alhaji Tahir. Ni kwata-kwata ba na so a yi auren domin za mu wulaƙanta ne. Yanda muka nuna mata ƙiyayya na san sun ƙullace mu. Mu ne za mu koma abin tausayi. Sumayya ta ce, ina ruwan ga ƙoshi ga kwanan yunwa, ba wannan ba. Yanzu menene shawara? Cewar Hajja. Zali ta ce, kawai kiran Barade za ki yi kina kuka, kina faɗin ƙarya da gaskiya ki ce an nuna ke ba kowa ba ce za a aurar da Huda ga matsafi. Bayan nan kuma ki faɗa wa Maman Bauchi. Tafawa suka yi da Sumayya take aka danna lambar Barade. Zuwa wani lokaci ya ɗaga da sallama. Kuka ta fashe da shi, Baffa yau an nuna min iyakata a kan 'yar jikata saboda an ga ban da kowa a garin Jalingo. Kwantar da hankalinki Hajja, bayani za ki yi yanda zan fahimta. Ƙarya da gaskiya ta kwashe ta faɗa mai, ta ƙara da ashe dama ita Bintu ke tura Huda tana bin maza don su tara abin duniya. Ko da muka dawo shi ne take faɗa. Fyaɗen da aka mata a Yola tana sane ta je wurin aka ba ta 'yan kuɗi ta ƙulle babu wani tsautsayi. Shiru ya yana nazari, yanzu dai ba lambar ita Bintun zan kira su. Amma Baffa kada ka nuna musu ka san komai saboda ba ta da kunya.
Ko ragawa tana iya ba saboda ba ta da kunya. Ko ragawa ba za ta yi ba, tana iya zagin ka. Ran shi ya ɓata matuƙa jin za a aurar da Huda ga attajiri saboda son abin duniya. Kashewa ta yi suka yi dariya sosai na mugunta. Yanzu mama, kada ki ba shi lambar har sai mijin ya zo. Mun zuga shi akan watsatsiya ce ta saba da maza. Idan muka ga bai canza ra'ayi ba, sai a haɗa su da Baffa. Dariya suka sake yi. Zali ta ce, Anty Sumayya, ashe kanki na ja irin nawa. Namba Hajiya Hafsatu suka kira, ɗagawa ta yi cike da farin ciki domin tun da suka dawo take magiya su ba ta lambar Bintu ta ji yanda Huda take, ko hankalinta zai kwanta, amma sai ja mata rai suke har ta gaji ta ƙyale su. A nan kullum ta yi sallah tana addu'a Allah ya kare Huda a duk inda take. Gaisawa suka yi nan ta kwashe kamar yadda ta faɗa wa Barade, har da gyarawa sannan ta ƙara da nata ƙaryar. Daga zaune take suna waya amma sai da ta miƙe zaune, ita jaririyar Hudar za a yi wa aure? Ashe dama fyaɗe aka yi mata a Yola shine hankali na ya ƙi kwanciya? Ashe ita ce ta kai kanta shi yasa ake ta ɓoye min? Asha, amma ta yi kyan ɗan maciji. Ga Amir ya nace yana son ta, ina ƙoƙarin ganin an ƙulla zumunci. Ashe gwara da gaskiya ta yi halinta? Amma yaya ni kam da kun bari sun yi mata auren ko za ta samu nutsuwa tunda ta saba da maza. A'a Hafsatu, 'yan shan jini ne, matsafi ne. Ya zama dole mu haɗa hannu mu yaƙi dangin mahaifiyarta. Idan so samu ne zamanta ya dawo hannuna. Gaskiya raina ya ɓaci, na cire hannuna cikin lamarinta kwata-kwata. Duk hukuncin da kuka ga ya dace, daidai ne. Allah ya kyauta. Suka ajiye waya. Rai a ɓace take faɗa wa Amira irin rayuwar da Huda ta zaɓa wa kanta. Yanzu har aure ma za a yi mata. Ta yi mamaki sosai. A ce Huda da ko hannu ka sa mata a baki ba ta iya cizawa wai take bin maza kamar karya. Duniya ta yi wa su Hajja daɗi, burinsu kenan su dasa ƙiyayyar Huda a zuciyar duk wani masoyinta. Yanzu saura Alhaji Tahir. Asma'u suka buga wa ta faɗa wa Bintu a turo shi gobe da safe. Ta ce dama mijinta ya ce zai zo a yi magana da shi. Hajja ta katse ta, ina ruwan shi? Dan tsabar gulma komi sai an yi da shi, ba mu da sirri, ba na buƙatar ganin shi. Jiki a sanyaye ta kira Bintu ta faɗa mata tana roƙon Allah kada dai wani makircin Hajja za su ƙulla. Ƙarfe 4 na yamma mota ta tsaya a ƙofar gidan su Huda. Saƙo daga Alhaji Tahir Jagaba. Babban TV plasma da set na home theater, deep freezer babba gaba ɗaya, electronic cooker mai haɗe da gas. Mai haɗe da akwati biyu sai kwalin. Direba na tsaye aka gama saukewa ana shigowa da shi gidan, sabida Bintu na gidan mamanta. Ta je faɗa mata yadda suka yi da ‘yan uwan marigayi. Huda ita ɗaya ce a gida tana tsaye tana kallon ikon Allah. Yara aka gama shigo da kaya. Kwalin waya aka damƙa mata a hannu, jikinta har tsuma yake saboda fargaba da tsoro idan mamansu ta ga kayan nan. Dakatar da shi ta yi, ɗan jira, zan yi magana da mamata kafin ku wuce. Ya ce ranki ya daɗe, ba damuwa, muna jira. Dariya mai cike da ma'anoni kala-kala maman Bintu ta yi. Shi kenan zan saka Amina ta yi mishi waya ya tafi ya same su kamar yadda suke so gobe. Suna cikin magana Huda ta faɗo da gudu, dama babu nisa a tsakaninsu. Tsaki Amina ta ja, dama ta tsane ta tun Anty Zainab na raye, sai ga shi yanzu Allah ya ƙara ɗaga darajarta. Wai kamar Alhaji Tahir Jagaba zai zo neman aurenta? Ga ta zaune a gida ta fara tsufa ba mijin aure, tun suna zuwa mamansu na kora sai mai kuɗi, yanzu ko talaka babu. Kaka ta ce lafiya ba sallama kamar wacce aka biyo? Tana haki ta ce dama mutumin nan ne ya aiko da kaya masu yawa, shi ne na zo na faɗa mama. Guda ta rangaɗa, sai me? Shi ne na wani tsoro ko fargaba? Ɗiyar albarka irin alheri arziki yanzu kuka fara gani, kuma kaɗan kenan daga halin Alhaji. Ga shago na can ana gyarawa zai koma na zamani. Mene ne a ciki to? Hawaye ya zubo wa Bintu, mama, gaskiya ba ma buƙatar komi nashi. Idan aure yake so da gaske kawai ba sai ya fito ta haka ba, ko sayen ta zai yi. Ɓata rai ta yi, ina ruwanki ko roƙon shi kika yi? Ba na son shashanci. Kaya ku karɓa babu wanda ya isa ya mayar da shi. Mu tafi sai an kafa kaya zan dawo. Ke kuma Amina ki tabbatar kin mashi waya akan saƙon matsiyatan can. Suna hanya kaka na sababi har suka iso ganin kaya. Ta sake farin ciki sosai ta ce da masu aiki su haɗa kayan mana. Nan aka cire tibin su ƙarama aka haɗa plasma da home theater, kicin aka haɗa gas da freezer ƙarama. TV aka mayar ɗaki sama suka tafi. Kaka ta ce yanzu ko ku fa ba ku fito mutane kamar kowa ba, sannan ke Huda ki haɗa wayan nan ki rinƙa amsa mishi cikin daɗin rai, idan ba haka ba wallahi zan ɓata ranku duka.
Amsa suka yi sannan ta wuce gida. Ɗan saƙo tsaye ya gama kora mishi bayanin an kai kaya kuma sun samu karɓuwa. Ya ce na sani ai. Kiran Amina ya shigo daga baya ta yi godiya ta faɗi saƙo. Ya ce saura sunan da gobe na gama da duk wata matsala ta. Zaman dirshan Maman Bintu ta yi cike da mamakin hali irin na mamansu. Ƙaddarar auren nan bai yiwu ba, ta ina za su fara neman A ƙaddara auren nan bai yiwu ba, ta ina za su fara neman abin da za su ba shi a matsayin fansa na dukiyar da ya kashe a kan Huda? Kwata-kwata hankalinta bai kwanta da wannan bawan Allah ba, duba da irin ɗimbin dukiyar da yake da shi ga alfahari kamar me. Zancen zuci ta ci gaba da yi har aka kira sallah, kowanne ya tashi. Sun idar da sallah tana zaune saman sallaya tana lazumi, ƙarar waya ya ishe su daga falo. Kallonta ta yi a sanyaye, ina ga wayarki ce ake kira fa. Jiki a sanyaye ta fita zuwa falo lokacin har wayar ta katse. Ko da ta duba an yi kira uku da wata namba, wai my husband. Kira ya sake shigowa gabanta na faɗuwa ta yi bismillah ta ɗaga, bakinta ɗauke da sallama a sanyaye. Ɗaya ɓangaren ya amsa cikin murya mai ɗaukar hankali da fatan my baby doll tana lafiya. Tsaki ta ja cikin zuciyarta domin jin muryar shi take kamar an watsa mata tafasasshen ruwa a zuciya. Ina kika shige ina ta kira ba a ɗaga ba? Sallah nake yi. A taƙaice ta ba shi amsa. Masha Allah, da fatan kin mana addu'ar zaman lafiya mai ɗorewa. Bata amsa ba saboda wannan shine karo na farko da take hira da namiji wanda ba muharraminta ba. Kin ga wannan waya babbar waya ce sosai tana da tsada. Namba na kawai ke ciki, kina iya sa na mama da sauran 'yan uwa. Amma bana son ganin na wani saurayi. Ku duba akwatunan da na aiko da su, kaya ne na ga alama kina da buƙata shine idan ba su yi ba a ƙaro ko a canza. Shiru ta yi tana mamaki halayya irin nashi. Ci gaba da surutun shi har aka fara kiran sallah ta ce da shi za ta yi sallah. Sai an jima, ta kashe. Yanda ya kawo akwatuna haka Bintu ta tura su ƙarƙashin gado ko buɗewa ba a yi ba saboda ɓacin rai suka ci gaba da sabgar gabansu. Gidan Hajja tun safe danƙe yake da yaranta sai jikoki na wurin Sumayya amma ban da Asma'u cikinsu domin idan za su yi taro irin wannan na sharri ba sa gayyatar ta. Jiran zuwan Alhaji Tahir suke amma shiru bai iso ba kuma an faɗa musu a yau zai shigo sai dai ba su san lokacin ba. A ɓangaren shi kuwa bincike ya sa aka fara mishi akan yanayin gidan domin ya shirya musu, yana so a yi ta ta ƙare. Ƙarfe 5 na yamma a unguwar Karofi ƙofar gidan Hajji ya mishi. Ɗan aike ya tura a sanar da su zuwan shi. Ko da suka samu saƙon har sun sare da zuwan nashi a yau aka ce ya shigo. Ƙara gyara wuri aka yi tare da fesa turaren ɗaki suka zauna zaman jiran shigowar shi. Ɗawisu sarkin ado, kamar kullum yana cikin kwalliya na ban mamaki ya shigo cike da izza yana kallon gidan har zuwa falon. Duk da babban gida ne amma ya raina ma tsaftar su. Saman kujera ya zauna suka gaisa cike da girmama shi kowacce sake da baki domin dai ba su taɓa ganin shi a fili ba sai a TV ko a hoto. Nan take wani kishi da hassada ya sake turnuƙe zukatansu. Hajja ta fara magana. Mahaifiyar Bintu ta faɗa mana buƙatar ka na son aurenta shi ne muka nemi ji ta bakinka. Saboda nan gidan ke da haƙƙin aurar da ita babu mai ado da uwa komi lalacewar uba. Ƙara masa kallo ya da kyau sannan ya ɗaga waya. Umar, shigo da kayan. Ba a jima ba aka fara shigo da buhunhunan kayan abinci, abin sha, ana jinginewa cikin gidan. Har aka ƙare, ya saka hannu cikin aljihu ya fidda damin kuɗi wanda bai san adadinsu ba, ya ajiye a gaban Hajja. Alhaji, har da wani hidima kuma? Kada ki damu tsohuwa, haƙƙinku ne a matsayinku na maɗaura aurenta, wanda na tauye ina neman afuwa. A'a, ba ka yi laifi ba, wa ya ƙi abin arziki 'yan nan? Sumayya da ta katse da lamarin Hajja ta ce babu. Zali kam mamakin Hajja ya rufe ta. Wacce aka gama yanke shawara za a lalata maganar aure, ita ce ta amshe kuɗi ba tare da ta yi yadda suka tsara ba. Hajja ta ce, yanzu menene ra'ayinka akan auren? Murmushin mugunta ya tare da ƙara sauke murya ƙasa. Idan so samu ne tsohuwa ba na so a ɗauki lokaci mai tsayi ba a yi auren nan ba. Aƙalla kada a wuce wata ɗaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.